Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. To ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya addu'a ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, Allah ya ji kan hajiya, ya ƙara wa mahaifi lafiya da nisan kwana. Ya ce menene hukuncin auren wucin gadi, wato contract marriage a shari'ar musulunci? Wannan an yi ta maganganu a kai. Almuhim, wai waɗansu suna cewar sun ji ko ban san abin da suka ɗauka daga cikin zance na ba akan wannan. Wato wannan shi ma'anar wannan aure shine mutum ya aure ya ƙullaci kan cewar da niyyar ba auren dindindin ba ne, zai saki matar bayan wani lokaci, kamar in ya je ya yi tafiya ko ya je wajen aiki ko ya je aiki ya kai shi wata ƙasa, ya yi irin wannan auren. Idan ya san, idan ya bayyana ya zamanto auren mutu'a. Idan kuma suka yi yarjejeniya ya zamanto auren mutu'a. To idan suka fahimci haka da juna, ba su yarjejeniya ba amma sun fahimci, ita ta fahimta, shi ma ya fahimta, shi ma fa wannan bai zamanto wato al-ma'rufu urfan kal madhkuru shartan ba, abinda aka sani bisa al'ada kamar an gitta sharaɗi ne. To almuhim, jumhurin malamai sun tafi akan halaccinsa, amma a wajen Malikiya tare da karhanci, domin Imam Malik yana cewa laysa min akhlaqin nas, baya daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki. To su kuma suna ganin idan waɗanda suka halatta suna ganin kan cewa idan aka yi aure da dukkan sharaɗai da waliyi da sadaki da kuma a yardar da masu aure, sannan ba a sa wani sharaɗi wanda yake ɓata aure ba, kamar a yi sharaɗin kan cewa zuwa wani lokaci ne, to suna gani ai dukkan rukunai da sharaɗai sun cika, aure ya yi. To amma sai aka manta da sauran dalilai na shari'a. Shine sa Imam Malik yake cewa laisa min akhlaqin nas, baya daga cikin kyakkyawar ɗabi'ar mutane, saboda abin da ya ƙulla idan bata yadda ba, in ya san yaudarar ta yake yi, to man ghasha fa laysa minna, duk wanda ya algus baya daga gare mu. Ka kullace ma mace kan cewa kayi niyyar aurenta, ta saki akan cewa ta samu miji, wataƙila ma hakkuna shiri kan cewa in ka tashi tafiya za ka kama mata gida, za ka rinka zuwa bayan kowane lokaci, ko ma za ka tafi da ita. Kai ku a cikin ranka shine kan cewa ka ji ta ba ta san tsiyan nasara sai za shi gida ba. To ka yi algus, ka ruɗi yar uwarka musulmi. To kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka shi yasa abin da yake, shi yasa a mazhaban Malikiya suka ce wannan aure ne wanda yake abin kinsa, kuma wannan aka buɗe ƙofarsa, wato zai buɗe ƙofar barna mai yawan gaske, kamar da yanda ya faru ga waɗansu a ƙasashe da 'yan ƙasar suke zuwa hutun bazara, hutun sama, in sun je ƙasashe su rinƙa yin irin wannan. Wani ya taɓa zuwa ya tambaye ni akan irin wannan, cewa 'yan uwansu musulmi waɗanda suke irin 'yan asalin Asia ɗin nan a Ingila suna fuskantar ƙalubale daga waɗansu 'yan ƙasashe masu kuɗi idan suka zo sai su aure su, wani lokaci ma su aure su su haihu da su, sai su tafi bayan an gama hutun, sun yi wata 3 an gama soma za su koma, sai su bar, sai in sun tafi sai su aiko musu da saki, sai a ƙyale su da yaro, saboda wai an yi musu fatawar annikahu bi niyyati talaq, aure da niyyar saki. Sai nake ce musu, kun ga duk wanda ya zo ya ce zai irin wannan auren, tunda kun san al'adarsa ne, ku gitta masa sadaki yanda yake za ku sai ma matar gida, ku sa masa sadaki mai kauri wanda za ku sai mata gida, in ya so ya tafi ya batta da gida ɗin. Shine za ku kare, shine za ku kare yar uwarku. In aka yi wannan shikenan, nikahu bi niyyati talaq, kaji ka tafi, amma kuma ta mallaki gidanta, ba za ta zamanto ta koma a wajen ana ɗaukar nauyinta ba. Saboda haka wannan gaskiya abu ne wanda yake bai kamata ya zamanto ya kawo, don yanzu har ya kai fa, har ya kai waɗansu, wato wani lokaci Yaɗa irin waɗannan maganganun ba tare da duban dukkan a ɓangarorin magana ba da maganganun malamai da suka yi. Kawai ka kawo magana gab haka, bayan kuma matsala ce wadda take malamai sun tattauna ta kuma akwai saɓani, ka faɗe ta kamar ƙaulan wahidan, magana ce guda ɗaya bayan akwai saɓani. Su kansu waɗanda suka halatta ga irin abin da Maliku ya faɗa, duk ba za ka kawo wannan ba. To wannan sai ga ya buɗe ma masu ilhadi ƙofa. Yanzu gashi nan waɗansu mata suna cewa to su kuma matan fa, su ma idan mazansu suka tafi suka bar su, suka zamanto sun shiga cikin matsi, suna ji ma kansu tsoron zina, su ma za su iya yin auren wucin gadi. Kaga an koma shi'a kenan. Domin su shi'a mutu'a har mai aure ma an ce suna yi, mai aure ma an ce za ta iya yin mutu'a. To kaga an koma ilhadi kenan, an koma ina tsafta, ina ɗabi'a, ina tsare mutunci, ina tsare zurriya. Buɗe ƙofar ɓarna ce wannan, wanda shi yasa kun ga daga cikin usul ɗin Imam Malik saddu dhari'a, hanyar da za ta kai ya zuwa ga ɓarna sai ya toshe ta. Ka gani wannan duk da malaman sun yi fatawa a haka, amma suka ce laysa min akhlaqin nas, saboda a toshe wannan kafa, saboda abin da zai bayu ya zuwa gare shi na barna. To sannan wannan
Ƙara ma lafiya.
To wai wannan dai, to rabon yawanci ni ban cika son amsa tambayar rabon gado ba, don yawanci in ka amsa tambayar rabon gado watakila rigima ake, aka zo aka ji ra'ayinka, su kuma za su zo su ji ra'ayin wani malami. Saboda haka maganar ka kai ba malami ba ne, sai ka ce kai an faɗa, ka ji malam wane ya ce, to ya ce ni kuma na ji malam wane ya ce. To ba wanda zai raba rigimar sai shari'a. Saboda haka idan rigima kuke yi, a ku je wajen abin, amma in kuma dan wasa ƙwaƙwalwa ne kana so ka sani, to ga bayanin nata. Yaro ya rasu ba uwa ba uba, sai yarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai ƙannansa guda uku waɗanda suke uwa ɗaya, sai ‘yan uwansa, sai ‘yan uwan uba, ‘yan uwan uba da kakarsa. To su waye ya kamata su ci gado? To ita ‘yar uwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya za a ba ta rabin dukiya, ko za a ba ta rabin dukiya. Yusikumullahu yastaftunaka fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun wa lahu akhun aw ukhtun aw lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. To kaga wannan kenan, falaha nisfu ma tarak, za a ba ta rabi. Sannan kannansa guda uku waɗanda suke uwa ɗaya kawai, uwa ɗaya shine wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Wannan bil ijma yan uwa ne irin waɗannan li ummai. To yan uwa li ummai za a ba su sulusi. To ga nisifi ko ga sulusi, me yayi saura? Sudusi, sudusi. To sai kuma yan uwan ubansa, yan uwan ubansa su za a tsaya a duba yan uwan uban nan nasa, yan uwan ubansa shaƙiƙai ne ko li'abbai ne? In li'abbai ne asibai, sai a raba musu wannan sudusin. In kwa li'ummai ne, to zawil arhami ne, ulul arhami ne, wanda suke ganin za a ba ma ulul arhami gado to sai a ba su. Wanda kuma suke ganin ba a ba ma ulul arhami gado, sai a dawo a yi raddi ga waɗannan waɗanda aka raba musu, sai a raba musu daidai gwargwadon abin da aka ba su, ya zamanto an ƙara musu daga kasansu. Saboda haka waɗanda dai za su yi gado su ne ita ‘yar uwa za ta yi gado, haka zalika ‘yan uwa wanda suke uwa ɗaya, haka ‘yan uwan uba idan ya zamanto ‘yan uwan uba ne shaƙiƙai ko ‘yan uwan uba li'abbai. An kuma ‘yan uwan uba ne amma li'ummai na mahaifin, to sai a bisa ƙaulin da aka ce ulul arhami suna gado. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce, don Allah ina neman ku taya ni da addu'a a cikin wani hali game da soyayyar wani bawan Allah. Allah ya cire man sansa a zuciyata, saboda san da nake masa kaina har ciwo juyi, har juyi yake. Har asibiti na je, sun ce na rage tunani da damuwa, kuma duk akan sansa ne Allah ya cire mun sansa. Don Allah dokta, a taya ni da addu'a, ina cikin wani hali, zuciyata har zafi take yi. To Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya cire miki a dukkan abin da zai cutar da ke. Allah ya cire miki dukkan abin da zai cutar da ke. Irin wannan soyayya cuta ce, irin wannan soyayya bala'i ne, ibtila'i ne. Allah ya yaye miki, Allah ya kuɓutar da ke. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka karɓi ibadunmu, Allah ka yafe kurakuranmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Akwai ɗan uwa Malam Sani a cikin masu gadi a nan makaranta wanda mahaifinsa ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Alhaji Magaji namu na H&M wanda ya aurar da ya, muna roƙonka Allah ka sa albarka a cikin wannan aure, Allah ka haɗa su a cikin alkhairi. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Akwai kuma wanda yayarsa ba ta da lafiya, akwai wanda shi ma kanwarsa ba ta da lafiya, akwai ɗan uwa Nasiru wanda matarsa ba ta da lafiya, ta fuskanci larura. Muna roƙonka duk Allah ka yaye musu, Allah ka ba su waraka, Allah ka inganta musu lafiya. Akwai yarinya wadda ita ma ana mahaifiyarta na ta jinyarta lokaci kwanaki, muna roƙonka Allah ka yaye mata, Allah ka inganta mata lafiya. Akwai wanda yake neman addu'a akan wani ciwo da yake damunsa, Allah ka yaye masa, Allah ka inganta masa lafiya. Kuma Allah ka inganta mana lafiya, Allah ka ba mu lafiya ingantacciya, da mu da alaramma da dukkan sauran 'yan uwa, Allah ka inganta mana lafiya. Masu neman addu'o'i akan al'amuransu, Allah ka ba su dacewa, Allah ka ba su biyan buƙata. Matafiya, Allah ka kasance tare da su, Allah ka ba mu shugabanni nagari. Waɗanda kuma suka shiga suka damu wannan al'umma tamu da tashin hankali, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Akwai wanda ya rasu jiya, Alhaji Ali Dan Bagadaza, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai wanda zai yi aure a mako mai zuwa, yana neman addu'a, Allah ka sa ya dace, Allah ka haɗa su cikin alkhairi. Allah, muna roƙonka 'yan kasuwarmu, Allah ka taimake su, Allah ka sanya albarka a cikin kasuwancinmu. Allah, manomanmu wanda suke noma, Allah ka sanya albarka a nomansu, Allah ka saukan mana da alkhairi mai yawa, Allah ka yaye mana kunci da yunwa, Allah ka yaye mana tsoro da razani, Allah ka yaye mana rashin zaman lafiya, Allah ka yi mana maganin 'yan ta'adda da suke addabar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.